Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Kusan 60,000, uwar kuɗinsa da ribarsa da komai kusan 200,000, basussuka da sauransu duk na biya masa dubu.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Duk na biya masa 140,000 ne suka rage. Mun taho gida da niyyar idan mun zo na cire kuɗinsa na bashi. A hanya 'yan fashi suka tare mu, suka ƙwace mana kaya da kayan tsarabarsa. Har sun yi gaba ya tashi kan su ƙarasa barin wurin. Shi ne suka harbe shi a ƙirjinsa. Kan ya rasu ya ce kar a raba gado sai an biya Mariya kuɗin kayanta da sauran kuɗin da take bin sa. Ya kalli Ummi da ke zaune tana bin su da kallo. Sannan ya kalli Mariya ya ce, ki kula masa da Ummi, sannan ki yafe masa. Yana faɗar haka Mariya ta sanya tafukan hannunta ta sake fashewa da kuka. Ni bai ce maka komai a kaina ba? Iya ta yi maganar tana kallon Rabi'u. Yana cikin maganar ya yi kalmar shahada. Ummin dai ya fi nanatawa. Ta share hawayen da ke shirin zubo mata sannan ta ce, ba wani zancen tana bin sa kuɗi. Ni ban yi wannan maganar da shi ba. Don haka ka je ka ɗebo kuɗi ka kawo mini. Maryam ta ce, a kawo miki kuɗi ki yi me da su? Ai kuɗi na magada ne, kuma sai Mariya ta gama idda za a raba gado saboda a tabbatar da babu ciki. Ba dai ciki ba, shekara nawa rabonta da haihuwa? Tun daga wannan mummunar yarinyar fuskar kamar turoso bata sake haihuwa ba. Ba haihuwa take ba, don haka ba ta da wani ciki. Wa ya sani ma ko Balaraben baya haihuwa? To me kike nufi? Ummin ba ‘yarku bace ba kenan? Wai ke matan nan anya musulma ce kuwa? Kin yi imani da Allah kuwa? Sagir ya ce, ke malama, kar ki sake ki zagar mana uwa, na gaya miki. Miƙewa Maryam ta yi ta ce, na zage ta ɗin, ka yi abin da za ka yi, azzalumar tsohuwa mara imani da tausayi kawai. Ashe ke kika ingiza ɗanki ya tafi neman kuɗi, amma kin saka yarinya a gaba kina ta yi mata sharri, to wallahi dan kanki. Ummi kuma idan ba ‘yarku ba ce, sai ki fita neman ubanta. Nan da nan hayaniya ta ɓarke. Mariya ta tashi ta ce, dan Allah ya Maryam ki yi haƙuri, in dai kuɗi ne ni babu bashi tsakanina da baban Ummi. Na rasa miji balle abin duniya. Tuminin ta kaba ma na yafe, a bawa Ummi haƙƙinta, in ɗau ‘yata in koma inda na fito, dan Allah. Ta yi magana cikin matsanancin kuka tare da jan hannun Ummi ta tafi ɗaki. Shi kansa Rabi'u ya yi mamakin rashin arzikin Iya. Kawai ta ɗora wa Mariya karan tsana. Ta sake jaddada wa Rabi'u ya kwaso kuɗi ya kawo mata. Me Balarabe ya mutu ya bari da za a tsaya wani rabe-raben gado? Maryam kuwa da kanta ta tafi tasha ta bayar da saƙo zuwa gida akan lallai a cewa yayansu ya zo akwai matsala. Ko abinci ba a ba su. Maryam ita ta dinga cefane tana ciyar da su. Yayan su Mariya ya dira a garin. Iya sai da ta yi mamakin ganinsa. Maryam ta ja shi ta ce masa akwai matsala. Ci gaba da zaman Mariya a gidan nan. Tana kallon irin zaman da Mariya take yi a gidan. Nan ta kwashe komai ta gaya masa. Abin ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Wani irin tausayin Mariya ya kama shi. Karon farko da ya ji zai goyi bayan ƙanwarsa. Don haka ya yanke cewa kawai za su ɗauki Mariya da Ummi su tafi. Don haka ya je ya samu Iya ya ce mata washe gari da safe za su yi sammako su tafi Maiduguri. Ya so su zauna su ci gaba da gaisuwa ta yi ta kaba a ɗakin mijinta, amma wasu dalilai ya sanya sun yanke shawarar su tafi da ita gida kawai. Iya ta ce shikenan, babu laifi. Mariya ta wani fannin ta ji daɗi za su koma gida, wani ɓangaren wata irin kewar ɗakinta da mai ɗakin wato baban Ummi ta sake mamaye zuciyarta, har take jin anya ba za ta ce a bar ta a ɗakin nan ba, za ta ci gaba da haƙuri da ita kawai don ta dinga ganin gurbin da Bashir ya yi dabdala. A daren Maryam ta taimaka mata ta harhaɗa kayanta. Abin da za su buƙata Maryam ta ce daga baya a zo a sayar da sauran kayan don ba za su iya dakon kaya zuwa Maiduguri ba. Da sassafe Maryam ta yi wa Ummi wanka, suka yi wanka suka karya. Ummi tana ta murna za su tafi su bar gidan nan. Tana fatan Allah ya sa idan sun je can babu yara masu tsokanarta ko dukanta. Sun fito Maryam na ce mata ta yi sallama da mutanen gida, ta nemi afuwarsu. Iya na tsaye tana kallon su. Iya ta ce, Ummi zo mana mu yi sallama. Sororo Ummi ta tana kallon Iya, ta ɗaga kai ta kalli Mariya. Mariya ta ce, ki je, Iya na kira. Ummi ta tafi sannu a hankali ta ƙarasa gaban Iya. Sharaf Iya ta sanya hannu ta riƙe hannun Ummi. Sannan ta kalli Mariya ta ce, to Allah ya raka taki gona. Ummi dai ba da ita kika zo ba, kin san wannan? Don haka a sauka lafiya.
Mariya ta yi turus tana kallon Iya don ganin abin take tamkar almara. Maryam ta ce, "Ban gane ba, yarinyar da kika ce ba taku ba ce ba?" Ɓacin rai ne ya sanya ni faɗar hakan. Ba zan bayar da ita a je a yi mata gurguwar tarbiyya ba, ta tashi tana sa'insa da manya ba. Don haka ni zan riƙe Ummi, ita kaɗai ya haifa. Na rasa ɗana, ina buƙatar ganin jininsa a gabana. Cikin kuka Mariya ta ce, "Don martabar Allah kar ki yi min haka, Iya, ba zan iya jure zama babu Ummi a kusa da ni ba. Idan ma tafiya ce na fasa, don Allah ki bani ‘yata." A'a, a'a, kan me zan hana ki tafiya mahaifarki? Haifarki na yi? Na rasa ɗana balle wata ke? Allah ya raka taki gona. Ƙoƙarin ƙwacewa Ummi ta fara yi tana ƙoƙarin kiran sunan mama. Nutsu don ubanki, Iya ta yi mata tsawa. Yayan su Mariya ya shigo yana cewa su fito kar su yi rana, amma ya tarar da sabuwar dambarwa. Juyin duniya Iya ta ce ba za ta bayar da Ummi ba. Mariya ta zube akan gwiwoyinta tana gursheƙen kuka akan Iya ta bata ‘yarta. Ta dinga cewa mutanen da suka taru su saka baki Iya ta bata ‘yarta, amma matar nan mursisi ta ƙi. Ummi na kuka, Mariya na kuka, yayansu ya hasala ya kalli Mariya ya ce, "Ke tashi mu tafi, in dai ‘ya ce su cinye, tashi mu tafi." Yaya ka taimake ni, ba zan iya rayuwa babu Ummi ba, don Allah kar a raba ni da ‘yata, don girman Allah ku yi min rai, da wanne zan ji, na rasa miji, ‘yar ma a ƙwace min ita, don Allah ku bani Ummi na, sai dai ki yi kukan jini kuwa. A fusace ya daka wa Mariya tsawa, ya ce, ta wuce su tafi. Iya ta yi tsaki ta ce, aikin banza, banda rashin tarbiyya, wai akan ‘yar fari take wannan abin. Idris ya shigo, Iya ta ce, kai kuma mun yi magana ka ɓata min lokaci, ɗauke ta ka tafi da ita inda na ce maka. Ya ƙarasa babu walwala zai damƙi hannun Ummi. Ummi ta rirriƙe Iya tana wani irin kuka don a rayuwarta ta tsani ko haɗa hanya su yi da Idris. Ta ƙarfin tsiya ya damƙi Ummi tana kuka tana kiran mama. Mariya ta bi bayan su da gudu tana kiran, ka zo ka bani ‘yata, ku bani ‘yata, ba ƙaunarta kuke yi ba, ku bani ‘yata. Yaya Maryam ki karɓo min ‘yata. Ke shaida ce ba son Ummi suke yi ba. Cikin tausayawa Maryam ta ce, za ki kashe kanki, in dai Ummi ce Allah zai kula miki da ita. Shiru ta yi tana kallon Maryam. Ana gobe Bashir zai tafi ya ce yake cewa, Allah ga ‘yata da matata, Allah ka kula min da su. Wuce mu tafi, su je su cinye ta, ke ma kina da masu son ki. Auwalu ne ya bi bayan su da warin takalmin Mariya, dan takalmi ɗaya ne a ƙafarta. Hawaye ne kawai yake zuba daga idonta. Can ƙarshen hanya ta hango Ummi tana ɗaga mata hannu tana kiran mama cikin hawaye. Iya ta ce, ba dai ke tsagera ba, daga ke har yayar taki daidai nake da ku. Ummi ce dai tana hannuna. Ba wani uban gado da za a raba a baki ku cinye gayyar tsiya arna a idi. Har suka je tasha jan ƙafa kawai Mariya take dan ba ta gane komai, hankalinta yana kan Ummi. Wace irin rayuwa Ummi za ta yi a wannan gidan? Tana nan ma ya aka kaya balle yanzu da babu idonta. Kuma ya zamana ba a yi rabuwar arziki ba. Allah ka kula min da ‘yata, Allah kar ka sanya ta lalace. Ubangiji Allah ka duba min ita, ka tsare min ita. Allah kai ka san dalilin da ya sanya ka karɓi mahaifinta ka raba ni da ita. Allah ka kula mini da ita. Haka ta dinga wannan addu'ar. Jin abubuwan take tamkar a cikin nauyin bacci da take fatan ta farka. Har suka shiga mota suka kama hanya. Duk wata nasiha da Maryam ke yi mata ba ji take ba balle ta fahimta. Mariya ji take tamkar ta sauka daga cikin motar nan ta koma ta rayu da Ummi. Ta san Ummi wahala kawai za ta sha don Iya ba ƙaunarta take yi ba. Tunawa da ta yi da cin zarafin da aka yi wa Ummi ya sake karya mata gwiwa, ta sake fashewa da kuka mai sauti. Idan ba za ki rufe mana baki ba, a tsaya ki sauka ki koma. Ki je duk uban da za su yi miki su yi miki. Sai ka ce a kanki aka fara haihuwa, duk cin zarafin da suka yi miki bai ishe ki ba, ba dai ‘ya ba ce, su je su cinye ta. Ai tasu ce dama, dangin uba suke da ɗa. Tun da ya fara yi mata masifar 'yan cikin motar suka yi tsit, sai da ya gama ake bashi haƙuri. Maryam ta san abin da Mariya ke ji, don haka ta rungume ta tana rarrashinta. Haka tana ji tana gani ta bar garin da duka 10 da 20, ga rashin miji ga rashin ‘ya. Ummi kuwa sai can dab da magariba aka saka yara suka raka ta gida, don can gidan wata ‘yar uwarta ta sanya aka kai ta. Ta ci kuka ta ƙoshi sai ajiyar zuciya take. Ana zuwa gida da sauri ta shiga ta nufi ƙofar ɗakin su, sai dai ta tarar da shi da ƙaton kwaɗon da su Mariya suka rufe ɗakin da shi. Ta nemi wuri ta zauna a ƙofar ɗakin ta ci gaba da rera kuka. Babu wanda ya saurare ta balle ya kula da ita ya rarrashe ta. Sa'adatu ce ta yi sallama ta kawo wa Iya tuwon dare. Ta ajiye mata suka taɓa hira. Ta tashi ta fito Tana dab da shiga sashinta ta ji ana binta a baya. Ta tsaya ta waiwayo ta ga Ummi. Ke lafiya kike bi na? Dan Allah ina mama? Har yanzu bata dawo ba. Ta buɗe mana ɗaki in yi sallah, sanyi nake ji. Sa'adatu ta yi shiru tana kallon Ummi. Sam bata ga dalilin da zai sanya Iya raba Mariya da ‘yarta ba. Ta san Iya ba iya riƙe ta za ta yi ba saboda tsabar mugunta da rashin imani. Ummi, babarki ba za ta dawo ba. Ki tafi wurin Iya ki je ki kwanta, gari da sanyi. Ita ma maman ta mutu ba za ta dawo ba kamar baba? Ba mutuwa ta yi ba, nan kusa dai ba za ta dawo ba. Ki yi addu'a Allah ya sanya ta dawo ta tafi da ke can inda aka kai ki. Kin ci abinci? Ummi ta girgiza kai ta ce, mama ta hana ni cin abinci a gidan mutane. Sa'adatu ta ce, kenan wuni kika yi baki ci abinci ba. Tafi na kai wa Iya abinci ki je ta zuba miki. Ummi ta ce to. Ta juya jikinta a sanye ta koma sashin su. Ta zauna a ƙofar ɗakin su tana kallon ƙofar ɗakin Iya. Kuka take a hankali tana jin kewar mahaifiyarta. Da yanzu mama ta yi mata wanka, ta shafa mata mai, ta saka mata kayan sanyi. Tana nan zaune a ƙofar ɗakin, sanyi sai ratsa ta yake, ga ƙananan ƙwari na binta. Gani tai an haske ta da fitila. Ta saurin rintse idanunta saboda hasken fitila. Bai ɗauke fitilar ba har ya ƙaraso kanta ya tsaya. Me yake yi a nan? Jin muryarsa ya sanya ta tashi a razane ta ja da baya, jikinta na rawa dan ita duk wani namiji tsoro yake bata. Me yake yi a nan? Mama nake jira ta dawo. Kuma sai ki zauna a nan ga sanyi, ki tafi ɗakin Iya ki jira ta mana. Ta girgiza kai ta ce, zan zauna a nan. Wuce ki tafi da Allah, ya yi magana cikin tsawa. Da sauri ta nufi ɗakin Iya ya bi bayanta. Sai da Iya ta ga Ummi sannan ta tuna ta ce ta ce da yamma a dawo da ita. Iya ta ce, ke daga ina? A ƙofar ɗakin su na ganta, wai mamanta take jira a wannan sanyin maimakon ta shigo nan ta jira ta. Iya ta ce, ka ji munafuka, an tsotso a nono, amma a gaban idonki ai uwar taki ta tafi ta barki ko? Hashim ya ce, kamar yaya, ina ta tafi? Iya ta ce, ai Mariya daga ita har ‘yan uwanta ba su da mutunci. Zuwa suka yi za su tafi da ita shine za su haɗa da Ummi. Na ce ba zai yiwu ba, in rasa ɗana sannan ita ma su tafi da ita. Na ƙwace ta. Ya yi shiru yana kallon Iya ya ce, amma Iya me yasa? Kin san bata shaƙu da kowa ba sai babarta, ga mahaifinta Allah ya karɓe shi. Baka san rayuwa ba magajin malam. Mariya san bata da tarbiyya, ba zan rasa ɗana kuma ta tafi da ‘yarsa ba. Ta koya mata mugun hali. Tashi ki miƙo min kwanon can ki zo in zuba miki tuwo. Ummi ta kawo kwano, Iya ta zuba mata tuwon masara miyar karkashi. Sai dai Ummi ba ta son miyar karkashi. Ta jagwalgwala tuwon ta cinye samansa, ta bar guntun. Cikin tsoro ta ce, na ƙoshi. Iya ta kalle ta, ta kalli kwanon tuwon ta ce, ni zan cinye miki sauran da kika bari? Ummi ta girgiza kai. To maza cinye shi. Duk ƙoƙarin da Ummi ta yi ta kasa cin abincin nan. Iya ta dinga zaginta ta ce ta rufe ta ajiye, za ta yi maganin wannan sangartar da aka yi mata. Mariya ‘yan uwanta suka yi ta tausaya mata da abin da ya faru, da alhinin rashin mijinta, ga muguntar uwar miji da kuma raba ta da ‘yarta. Dan sai da mahaifinsu ya so ya yi faɗa, yayin ta yi masa bayanin abubuwan da suka faru. Da ƙyar ya fahimta. Duk da haka don Mariya tana cikin yaran da yake matuƙar so ne, tana da matuƙar haƙuri da biyayya. Ya ce in dai ‘ya ce, tunda sun ƙwace ta, su ƙarata, su ma ba za su sake bibiyar a ba su ba. Idan sun ga dama su dinga kawo ta, idan ba su ga dama ba su je su ƙarata. Dan babban abin da ya baƙanta masa rai bai wuce yadda aka ce Iya ta yi iƙirarin Mariya ce ta kashe mata ɗa ba. Karo na farko akan Mariya aka ga goyon bayan mace, ko dan ba ƙara ta kawo ba. Zahiri suka gani, dan Maryam ta labarta musu komai har da yadda ake muzanta Ummi da cewar da Iya ta yi wataƙila ɗanta ma baya haihuwa saboda su kaf danginsu babu kalar ‘yar. Daga baya kuma ta ce ita za ta riƙe ta. Ai ban san mutanen ƙauye ne ba su na ba su ‘yata. Dattakun yaron da nutsuwarsa ce ta sanya haka. Ina da yaƙinin zuriyata babu lalatacce. Kar wanda ya kuma bi ta kan yarinya. Ku ƙyale su da ita. Ke kuma idan kin gama takaba Allah ya kawo miki miji na gari. A ɓangaren Mariya bata ji daɗin wannan goyon bayan da aka yi mata ba, musamman yadda ‘yan uwa suka goya masa baya akan yanke alaƙarsu da inda Ummi take. Ita a ganinta hakan ba matsala ba ce. Ita da Ummi meye nasu a ciki? Babu bakin magana, haka ta yi shiru sai bin su da ido ta ƙare. Ta shige uwarɗaka, ta durƙushe akan gwiwoyinta ta dinga rusa kuka. Ita ma meye ya rage mata na Bashir da za ta kalla ta ji daɗi banda Ummi? Ta dinga kuka zuciyarta na wani irin zafi. Ji take tamkar duniya babu wani abu da ya rage mata da zai sanya ta farin ciki. Mahaifiyarsu ta rasu, yayyenta duk sun yi aure, sai ƙannenta da matar babansu, dan ma mutuniyar kirki ce. Washe gari da asuba Iya ta idar da sallar asuba. Ummi na ƙasa a duƙunƙune cikin hijabinta a ƙasa, ko zani ba a shimfiɗa mata ba. Ba wanda ya kai ta ta yi fitsari, ta saba sai Mariya ta kai ta ta yi fitsari kan ta kwanta, don haka ta yi wa Iya fitsarin kwance.
Kamar za ta daki sa'anta haka Iya ta taƙarƙare ta ɗala wa Ummi duka. A gigice ta tashi tana sosa wurin saboda zafi. Don ubanki fitsarin kwance kika yi min saboda sangarta? Dubawa Ummi ta ga ta yi fitsari. Ta yi shiru ta kasa magana sai hawaye. Au kuka kike yi min saboda sangarta da iskanci? Zan yi maganin ki. Fita ki ɗebo ruwa a randa ki zo ki zuba. Da sauran duhun asuba. Don haka Ummi tsoro take ji. Ta fito waje ta tsaya tana kuka. Ba za ki wuce ba sai na zo? Ta jiyo muryar Iya. Cikin sauri ta je ta ɗebo ruwan. Garin sauri ta koma ɗakin ta faɗi. Sansanyar ruwan randan nan ya sheƙe mata a jiki. A gigice ta yi wata irin ajiyar zuciya tana kyarma. Ta tashi da guntun ruwan a moɗa ta shiga ta zuba a wurin kamar yadda Iya ta yi mata umarni. Ta dawo ɗakin ta tsaya. Iya ta kalle ta ta ce, munafuka, shine kika zuba ruwan a jikinki, sai ki cire kayan ki saka wasu. Ga tsummokaran ki can. Cikin rashin wayo ta kwance kayan ta saka uniform ɗinta don ta san ranar Monday ce. Ta tattare kayan fitsarin ta haɗa su a cikin masu kyan ta ɗaure, don kuwa mama ta hana ta zubar da kaya ko ina. Ta juya ta kalli gabas ta yi sallah ba tare da ta yi alwala ba, don da ruwan ɗumi take alwala da mamanta tana nan. Don haka ta zata idan ba ruwan ɗumi ba sai ka yi alwala ba. Gari ya yi haske ta je gaban murhu ta saka hannunta ta dangwalo toka ta cuccuɗa bakinta ta kuskure ta koma ɗakin Iya. Tana jiran Iya ta bata abinci. Aka kawo wa Iya kunu mai zafi, amma ta kalli Ummi ta ce ta ɗauki tuwon jiya ta cinye don ba za a zubar ba. Miyar karkashi ce ba ta so, don haka ta sake jagwalgwalawa ta ajiye ta fito tsakar gida ta yi ta kallon ƙofar ɗakin su. Ta ƙarasa ƙofar ɗakin tana ƙwanƙwasawa wai ko mama za ta buɗe, sai dai ta gaji kawai ta fita ta kama hanyar makaranta. Lokacin kusan 9:15, tana tafe iska na kaɗa ta ga azabar sanyi, jikinta babu rigar sanyi sannan babu mai a jikinta, don haka ta yi busu-busu da ita. Ke daga ina? Malamar da take ajinsu ta tambaye ta. Gida, ta faɗa a taƙaice. Yanzu ne lokacin zuwa makaranta? Tuni hawaye ya cika wa Ummi ido saboda tana tsoron duka ta ce, mama ce ba ta nan ba ta dawo ba. To kuma gidanku babu wanda zai ce ki taho makarantar da wuri? Kalli jikinki fa, ko mai baki shafa ba, kamar wadda za ta aikatau ba makaranta ba. 'Yan ajin suka kwashe da dariya. Silent! Malamar ta tsawatar tana kallon kafar Ummi da kamar an ciro ta daga haƙa rami. Ummi kuwa
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.